أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hakika muna ƙara jinjina ta musamman da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu wannan tunani na cewar mu ƙara faɗaɗa hanyoyin isar da saƙonninmu ko kuma isar da saƙonnin Allah zuwa ga bayin Allah ta wannan hanya. Wanda cikin rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala bisa shawarwarinku da ƙarfafawa daga janibinku, hakan ya sa har muka fara tunanin cewar mu sanya mu wannan tsari da sunar Kusan Gwarazanku. To gaskiya daga jiya da muka fara irin wannan tattaunawa na jin ra'ayoyin al'umma masoya, mun samu kiraye-kiraye da dama, mun samu ƙarfafawa daga masoya da dama a inda suke ganin tabbas ɗin ya yi a yi ƙoƙari a ci gaba. Kuma in Allah ya so, bisa shawarwarinku da ƙarfafawa daga janibinku, in Allah ya da nan ba da jimawa ba za ku ga yadda shirin zai ci gaba da kasancewa wurin tattaunawa da iyayenmu malamai da kuma shugabanninmu da duk wanda suka yi fice a cikin wata harka da Allah subhanahu wata'ala ya musu muwafaka. Za mu so ku ga ya ta ina suka faro, ta ina ne kuma har suka zo inda suke, ga wanda ke sha'awa ya zama kamar su. Na tabbatar da insha Allah wannan shiri zai zama mai albarka da dalilin shiriya ga mafi yawan mu cikin yardar Ubangiji subhanahu wata'ala. So muna godiya ƙwarai da gaske gare ku da irin goyon bayan da kuka nuna mana da shawarwari, la'akari da wa man la yashkurin nasa la yashkurillah. Duk wanda baya nuna godiya ga mutane, to haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala kansa ɗin mutum ma baya gode masa. Domin wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis, to kuma game da ni'imar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya zuwa gare ka, to ana so ka ba da labari. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa at-tahaddusu bi ni'matillahi shukr. Allah ya maka ni'ima, ka nuna alamun cewa lalle Allah ya maka ni'ima, wannan alamu ne nuna godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Hakika muna godiya gare ku da irin goyon baya da ƙarfafawa da muke samu daga gare ku. Insha Allah nan ba da jimawa ba za ku ga da wani malami ne za mu buɗe wannan feji namu mai tarin albarka. Ku ci gaba da ƙarfafa mu da ba mu goyon baya ganin cewar wannan manufa ta tafi ta haƙanmu ta cimma ruwa. Sannan kuma kamar yadda na faɗa a jiya cewar duk wanda ya ga wani abu da ya kamata a gyara ko a inganta ko kuskure don a gyara, ƙofar mu a buɗe take, ko a kira mu ko a turo mana da saƙo, wanda da haka insha Allahu ta'ala za mu inganta tafiyar har ta kai ga inda ake so a je. Kamar yadda kuma jiya na rufe zancen da cewa muna buƙatar addu'o'inku na musamman ganin cewar wannan tafiya ta cimma haƙarta, ta cimma ruwa. Har gobe mu masu neman addu'o'inku ne da shawarwari da ƙarfafa daga gare ku. Muna fatar Allah subhanahu wata'ala ya amince mana kuma ya yarda da mu, kuma ya ba mu ikon yi don neman yardarsa, kuma ya yarda da mu. Bisir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da gamawa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.